Muna bara addu'a ga malam da 'yan uwa musulmi dangane da wani abu, wata buƙata da muka sanya a gabanmu.
Na'am.
Wannan Amin.
Allah ya biya buƙata.
Shi kuma wannan mai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi, ce ko ya halitta abu mai shan taba sallah?
Na'am.
Ko ya halitta abu mai shan taba abi ya sallah?
Abi?
Abu mai shan taba sallah.
Ya halitta. Ko ya halitta abu mai shan taba sallah? Ya halitta. In abin nan ɗin masallatan su ma da mashaya taba ne sai su bi shi.
Allah.
Amma ba ka shan taba me kai ka bin mai sallah? Mai shan taba sallah. To in ta kama duk da haka ne, in ta kama ko da kai ba ka sha, in ta kama sai ka bi shi. Domin sallah ya ingantacciya ce, taba ba ta hana Allah ya karɓi sallar shi. Duk da yake laifi ne yake yi. Laifi ne shan taba, amma bai hana Allah ya karɓi abin nan sallar shi. Amma limanci ana ba kamalallen mutum ne, da tsaccen mutum. Ana zabo tataccen mutum cikin mutane sai a ce shine limami, wanda yana da kamun kai wurin shaye-shaye, wurin wasanni da 'yan mata, wurin cin haram, duk wani abubuwa da baya da kyawu da yana gushe musu. Saboda zai shiga gaba ya ba su sallah fa ne, sallah da ta fi komi girma cikin ibadodi. To kaga ya kamata a ce wanda zai shiga ya ba da ta shi ma ya fi kowa girma wurin. Ko da kana da ilimi, kana da ka iya karatu, ka iya sallah, in ba ka da halaye da ƙwarai, to bai dace ka zama limami ba. Sai in ta kama, sai tsotsayi. Ai tsotsayi da a ce limamin kuma shayin taba ne. A ce zai maku kiyamun laili nan da awa ɗaya sai ya je bagalam inda ake sai da wiwi an sota. Ya je ya nemi wuri nan da awa ɗaya ya kasa kanshi da kyau. Sa'annan ya zo ya baku sallah. Ku ga da an sallame kawai ya tashi. Saboda bai san inda yake ba shi. Ba ya gajiya, shi jikin shi gaba ɗaya kamar an mai allura. Sai radda asiri ya tonu, ku yi ta Allah ya isa ba ku yahi ba.
Gaskiya.
To sai tsotsayi, in ba tsotsayi ba biya da limami da shaye-shaye.
Gaskiya.
Allah ya kiyaye.
Amin. Amin. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ce malam, ko ina iya hidda zakkar kono a cikin mangazata ko a'a sayi zane?
Ce?
Sayan abin da zani hidda zane.
Wai ko yana iya hidda zakkar kono a cikin ajiyar da yake ta abincin shi, cikin mangaza shi. Cikin wanda yake ci. Dama cikin shi ake ba da. Wai ko sauwa za yi hidda zakka. Ka sau ka abin nan, ko ka sau ko ka ɗauka cikin wanda kake daidai ne. Ba wani bambanci. In ba ka so ka taba na gida sai ka je ka sau. Abin da dai ake so ya zamanto ka yi ƙarfin abincin ran nan. Tunda ka yi ƙarfi ba ka son ka taba naka ba, bari ka je ka sau, ba matsala. Duka ɗaya ne. Na'am.
Sai wannan ce, assalamu alaikum. Ce malam, ina bara addu'a ga malam da ƴan uwa musulmi dangane da wata rashin lafiya da ke damuwa ta a cikin jiki. Fatan Allah ya bani lafiya akan ta.
Allah ya ba da lafiya. Allah ya ba mu lafiya gaba ɗayan mu.
Amin.
Ya ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci.
Faɗa masu hotuna su riƙa hidda alarm su aje hotuna.
Idan Allah masu hotuna su zanki hidda alarm in sun aje hotunansu.
Malam, akwai wani sako da ya yi sako ya mai yake ce yana bibiyar karatun wuri ke gare su na mahaifinsu. Ko tsohon wuri ne, wurin har ya kai yanzu an taya shi wajen miliyan 100. Amma takardun wurin kanan mahaifinsu wurin ya maida shi da takardun sunan shi ne bisa shi. Shi ne shi amma ya rasu. Amma ɗiyan shi sun ce a'a, wurin na ai su na babansu. Suka ce suna so musu addu'a Allah ya hiddo musu haƙƙinsu. Sai da su yanzu ba su da kudura, yawancin su ma babu ma wani mai abin hannun shi. Wurin na babansu ne ya jima. Wurin an taya wajen miliyan 200 ma ba a saida ba. Ɗiyan wancan kanan mahaifin nasu sun ce a ai wurin babansu ne. Saboda takardun da ke rubuce ga wurin babansu shi ya mai da sunan.
To kenan dai wasu bayan Allah ne ke bara addu'a akan wani babakere da aka yi musu akan haƙƙinsu. Dukiyar babansu ce, babansu ya rasu ya bar musu. Amma kuma da aka zo neman takardu sai aka ga ɗan uwan baban kuma ya juya da sunan shi. Kuma wuri mai maƙudan kuɗi da yawa, wajen miliyan 200. An taya shi 200 ma ba a saida ba.
Don su suna nema, su kuma ɗiyan kanan baban nasu sun ce ai nasu, su kuma kowa ya san hili na babansu. To Allah subhanahu wataala ya kwato masa haƙƙinsu. Wannan danniya da ake so a yi masa, Allah ta'ala kai ya bari a yi ta. Allah subhanahu wataala ka kwato masa haƙƙinsu. Allah ka tsaya musu ya Allah. Allah ka tsaya musu ya Allah. Allah ka musu tsaye cikin wannan lamari ya Allah. Allah ka sa ya dawo ga hannunsu, su samu waɗannan maƙudan kuɗi. Su ma suna nan yanzu ma komi ba su, zaman banza suke, ba su da komi, abin da ya rage masu kenan. To Allah ya sa mu farin farfado wasu ne. Allah ya sa mu farin ci gaban rayuwarsu ne. Allah ka ba mu lahiya da abin da lahiya za ta ci. Wannan azumi da za mu kana 23, Allah karɓe shi gare mu ya Allah. Allah ka sa mana sanadi shiga gida aljanna. Allah ka sa mu kai shi lafiya ya Allah. Allah ka ba ka san mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka kara mana haɗin kai ya Allah. Allah ka kara mana san ka san mu da addinin mu da al'umman mu ya Allah. Allah, wannan gari namu na Maradi, Allah ka kawo mai alkhairi mai yawa. Allah ka kara kawo mashi alkhairi mai yawa. Kamar yadda kwanan baya Allah ta'ala ka kawo alkhairai masu yawa wannan gari namu, za a tada kamfanin nukan da ke cikin wannan gari namu. Allah ka sa haka ya tabbata. Kuma Allah ka karo mana wani alkhairi ya Allah. Allah ka karo mana wani alkhairi ya Allah. Abubuwan da suka tsaya garin nan, Allah ka maido mana su ya Allah. Allah ka dawo mana da su ya Allah. Harkokin da aka yi shekarun baya na hada-hadar samun arziki ya Allah, ka dawo da ita garin nan ya Allah. Allah, mutane da yawa suna nan zanne suke ba su aikin komi ya Allah. Allah ka dawo da harkokin samu aikin ya Allah. Allah ka dawo da harkokin samu kasuwanci ya Allah. Allah ka taimake mu ya Allah. Allah ka taimaka mana ya Allah. Bukatun mu na alkhairi duka Allah ka san su, Allah ka biya mana su ya Allah. Muna da gurace gurace da yawa na alkhairi, Allah ka sa mu cin musu ya Allah. Ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci ya Allah. Wannan karatu da muke, Allah ta'ala ka sa ya zama to sanadin shigan mu gidan aljanna. Waɗanda suke kula da karatun nan, da waɗanda suke ɗaukar filin, da waɗanda suke shimfiɗa, da waɗanda suke har hada kayan wa'azin nan, da waɗanda suke har hada kayan ɗauka, duka Allah ka saka mu kowa da alkhairi. Allah ka biya kowa ya Allah. Allah ka shahi mu kowa hawayen shi ya Allah. Allah subhanahu wataala ka taimaki addinin musulunci ya Allah. Ka taimaki musulmi ya Allah. Allah ka rusa kafirci da kafirai ya Allah. Allah ka gaskantar da shirka da mushrikai ya Allah. Wannan yaki da yake faruwa a cikin duniya, muna roƙonka Allah ka taimaki musulunci a cikin shi. Allah ka ba musulunci cin nasara a cikin Allah. Allah ka sa mafarin ƙarin girma da ɗaukaka addinin musulunci ne Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya ƙara lafiya.